لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a cikin aljanna gaba ɗaya. ‘Yan uwa masu albarka, wannan muhadara da ‘yan uwa suka tattauna a kai wajen gabatar da ita don amfanar da al'umman musulmi, al'umman annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, ce mu ce Allah ya saka musu da alheri. Su wane ne? Su ne suke ɗauke da suna Baya Mai Albarka. Baya Mai Albarka. To sai in ce gaba ɗaya mu ce Allah ya ma wannan bayan albarka. Wannan bayan Allah ya mata albarka. Gaskiya na duba fuskoki nan gashi har 10. ‘Yan uwa suna zazzaune suna son su ji me za a ce, musamman abin da za a ce Allah ya ce, annabi ya ce, kai wannan irin rayuwa Allah ya mata albarka. Ƙarin daɗi. ‘Yan uwa, lokaci ya tafi, amma abin da zan faɗa yanzu da farko shine Allah Ubangiji ya gafarta wa malam. Allah ya masa gafara. Allah ya gafarta wa malam. ‘Yan uwa, malam sai na ga kamar bai rasu ba, ruwa da waɗannan jama'a. Allah ya masa gafara. Ɗan abin da zan ce kawai na godiya waɗannan bayan Allah malamai waɗanda suka yi ta bincike-bincike don tabbatar da gaskiya ma wannan da'awa, suka gabatar da wannan muhadara har zuwa yau. Kusan yau ne insha Allah ƙarshen wannan muhadara. Allah Ubangiji ya saka musu. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu ilimi. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara musu fikira. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu kuma haƙuri. Su jure da haƙuri irin wanda malam yayi. Da lokaci dan ɗan ce ɗan wani abu dan ce wani abu kaɗan, amma dan iya faɗa ko da ɗan minti 2 ko 3. Wannan da'awa musamman ga su malamai waɗanda suke ake ta musu, wai ana ta gaggaya musu su kalmomi na me na me na me, wai tara, ni ban ma taɓa jin wannan ma maganar wai tara tsine ko? Tara ko? Allah ya sauwaka. To irin waɗannan an sha gaya wa malam tintini, amma ba su yi nasara ba. Da dan zo in ta gaya maka abubuwa ɗaya bayan ɗaya, in ka fara ma kawai daga kan sallah nan. Wallahi abubuwan da malam ya kawo su da dalilai, wadda masu ce ‘yan taratsin yanzu su suke kan wannan da'awar, kan wannan fatawar, fatawan da take tafiya da ilimi, da ba za su faɗa ba, amma babu lokaci sai kuma duk wani lokaci na gaba. Ni abin da zan ce a nan yanzu shine da'awar sunna tsantsa ba ta tafiya da ƙungiya. In ji ni kuwa? Da'awa ta sunna tsantsa ba ta tafiya da menene ƙungiya. Bi ma'ana da'awa ta sunna tsantsa ba ruwanta dawa da ƙungiya.
Sannan kuma da'awa ta sunna tsantsa akwai wahala, akwai tsangwama iri daban-daban. Waɗannan ɗan ce ‘ya'yayenmu Allah ya musu albarka, to da su fuskanci iri-irin waɗannan Allah ya taimake su. A gurguje ‘yan uwa, dawowan malam daga Madina, in ɗan faɗa ko in bari ne kawai. To, assalamu alaikum. Dawowan malam daga Madina, Allah da ikonsa ni ma na ɗan zo nan baya nan kaɗan na zo a shekara ta 1994 a watan huɗu. Na zo wannan anguwa ban san malam ba, ashe yana nan a wannan gida nashi. To muka tare da iyalaina a watan huɗu a wannan masallaci na transformer. To wasu lokuta ina da ɗan araha haka, sallan asuba ba a ga liman ba, ya aka ce malam bismillah. Shike ne muka yi sallan asuba. A taƙaice dai waɗannan 'yan watanni zuwa 95 ina ɗan jan sallah a nan. Akwai asalin limamin a wajen, ana ce da shi da Dr. Mai Abba. To wasu lokuta bana nan, bai baya nan, ni ne nake sallah. To she aka zo na jin a watan ɗaya 1995, sai wani ya tashi daga cikin masallacin, ina jin irin 'yan kwamiti ɗin nan ne, yana cewa a bara 95 94 kenan ba mu samu an yi mana tafsiri ba, mun tura a helkota aka ce mun makara, to bana don Allah mu yi maza maza mu yi sauri mu rubuta mu kai musu kar wannan ma shekaran mu rasa wanda zai mana tafsiri. Kuna ji na ko? Shikenan she wani da su rubuta, he wani ya ce, a to ai akwai wani malami da ya dawo ya gama jami'a ta Madina, yana nan ya dawo nan, me dai hana ko a je a yi masa magana, ta yi mu rubuta kuma a headquarter ba mu samu tafsirin wannan shekara ta 2000, I mean, 1995 ba. To she suka ce, a to ai ko da a je wajensa, mu je wajensa mana ko dai iya, wai malam kenan fa. Ina ce zancen banza kuma a ce mutum ya dawo daga Madina ya gama digiri a Madina ce ko dai iya tafsiri. Ina ce kuma tafi mu je mu same shi. Malamai kuna ji na? Ce muka zo muka samu malam. Malam yana da wasu sharuɗansa. Ina son in je wani gurin da su waɗannan malamai don Allah su ta amfani da waɗannan abubuwa. Shikenan da muka zo wajen malam muka gaisa, sai malam ya ce to, masallacin yana ƙarƙashin ƙungiya ne? Kuna ji ko ba kwa ji? To ni ban sani ba, sai suka ce mazaunan kenan, suka ce a'a baya ƙarƙashin wata ƙungiya ɗaya kenan. Wani bawan Allah ne da ake ce da shi Adamu Gumba, shine ya sai masallacin ya gina ma musulmi. Malam ya ce to alhamdulillah. Muna son malam ka zo ka taimaka kai mana tafsiri. To da malam ya zo yana mana wani bayani, yake ce mana dalilin da yasa na yi wannan tambayan. Sanda muka gama makaranta a Madina, an sallame mu da mu dawo ‘yan Najeriya, ni dai waɗanda na sani mutum biyu na nan Bauchi, shine malam da malam Balantu. Malamai sun fahimta? Malam da wane ne? Malam Balantu. Yace malam yake cewa malaman nasu sun musu nasiha, sun ja kunnen su cewa in sun dawo Najeriya Kar su yi da'awansu a ƙarƙashin wata ƙungiya. Malamai, kuna ji na? Mutanen anguwan suna ji na, in ƙarya ne. Malam ya faɗi haka, mun nace to, ya ce me yasa waɗannan malaman suka faɗi wannan? Suka ce sun sha wahala a 80s game da sasanta ƙungiyoyin nan, ko kuma ce ƙungiyar Izala da suka zo suka kaure da faɗa da surutu da musiba ya kai ga har suka kai ga menene rabuwa. Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya masa gafara. Aka je to ina da a samu malamai ƙwararru waɗanda za su sasanta waɗannan malamai, shine fa a Najeriya nan ya gagara, shi aka je Saudiya aka samu manya-manyan malamai. Waɗanda suka sani sun sani, za su tabbatar da abin da na faɗa. Shine aka zo fa wajen sulhu don su dawo su haɗe, amma ina ƙungiya shegiya. Haɗewa bai yiwu ba, haka suka rabe. Da wannan ne suke gaya masu malam kenan, in kun je kawai ku yi da'awanku ba a ƙarƙashin ƙungiya ba. Malamai sun fahimci wannan? In ci gaba ko in ɗan tsaya kawai? Shikenan malam, muna sallah, muna sallah, ina ganin malam yana sai ya fara tafsiri. Yau aka fara tafsiri, alhamdulillah, tafsiri she kuma yana taho da mutane, amma akwai sharri. Sai aka ce malam ya ce ai alwala da Coca-Cola. Shine mutane masu son su zo su ga wani malami ne wannan, fi she masallacin mu yana ta cika. Sharrance dai iri, wani ma ya ce wai malam ya ce ai ka sha ruwa da watan azumi da gangan ba da kai kafara ba. Suka yi ta mana waɗannan sharurruka. Malamai, kuna fahimta? To a taƙaice dai masallaci ya fara cika, ya malam ya ce to kai, tunda masallacin nan yana cika ga jama'a, to mu buɗe masallaci, mu buɗe juma'a ma. Shine kawai sai aka yi shawara, sai aka buɗe juma'a, amma akwai wanda ƙungiyanci na ɗan taɓa su, ɗan ƙungiya na ɗan taɓa su, ba su gama son yadda sosai ba, sai dai mutane sun musu yawa. Ku yi haƙuri, wai ina son ɗan je wani guri ne. Shikenan sai muka fara juma'a. Fara juma'a fiyu, she ƴan ƙungiya, sai aka je aka gaya wa sarki, lokacin zamanin mulkin soja ne, aka gaya wa sarki cewa ga wasu da su ji buɗe juma'a ba da izinin sarki ba. Ce malam yake to a ina aka samu wannan kuma ba da izinin sarki ba? Don haka na sallama wa malam abin da za ka ga ya faɗa, to in ka je ka bincika, to wallahi za ka samu abun haka ne. Duk wani abin da za ka yi masa na sharri, sharrin dai koma kanka. Za ka cutar da shi, amma daga baya za ka gane, sai dai girman kai ya hana ka gane ba. Yace malam ya ce a'a, ba fa neman izinin sarki aka ce ba fa, ina jin a muftasar ne. A'a, ana a sanar da sarki ne. Yace to ai mun rubuta mun sanar da sarki, ce me kuma? Ce turus. Kun fahimta? Ba dan ɗebe mu da saboda lokaci ya tafi. A takaicen takaitawa muka buɗe juma'a, kaiwa da kawowa yayi yawa, tsangwama yayi yawa, har wajen maganan kaiwa mu wajen sarki, aka kai mu wajen wane ne, sai aka zo aka shirya muƙabala akan abin da malam ya faɗa. Babu lokaci, yawancin ku kun sani, ina so in kai mu wani guri ne. Muka je wajen muƙabala a gidan sarki, nan ma ɗan gidan shehi, me kuke ce masa nema? Mujrimi ko? Rasul jami'a mana. Muna zaune da malam a gaban sarki a ƙasa haka. Ce kaga irin zamansa ko yana nuna malam wai irin zaman da malam yayi na rashin kunya ne. Yace kaga irin waɗannan masu ɓata al'umma, in kuka ba su, za su ɓata musulunci gaba ɗaya. Shi wani ƙato, wani bafaje ya ɗauki irin bulalan sunan dai ya ba mana.
Wannan wani ya fi hannuna nan, ya rasu shi ma wani ƙato dai ɗaga she sarki, Allah ya gafarta masa, shi ma shi ya masa haka. Inda Allah ya fidda malam kenan tuntunin nan, da ma ba za ku ji labarin malam ba, da ya mutu. Da sarki ya haka shikenan, sauran wasu da suka raka mu muka tafi can gidan sarki. Ka san yadda aka ɗebi mutane ana wurgarwa? Ka san yadda ake wurgar da mutum? Ina so in gaya muku, to akwai wahala fa sunna, in dai da ka tsaya akan sunna akwai wahala. Tsaya kan gaskiya insha Allah ayyaman. Yanzu dan Allah she an gaya maka da'awan malam ƙarshen ta, she an gaya maka? Wallahi ba she an gaya maka ba. A takaicin takaitawa, wurgi aka yi ta wurgar da mu dai, ni da malam dai muna dan zaune hakan nan. Ƙarshe dai aka dan sallame mu muka dawo, shine muka dawo gida, sai aka shirya muƙabala. To abin da ya bata mu rai, da muka shirya muƙabala, da aka shirya muƙabala, muka je zauren muƙabala, she na ga ƴan ɗariƙu ne har da ƴan shi'a, she kuma abun baƙin ciki da ƴan ƙungiya, she abun baƙin ciki, she ga wanda suka dawo da malam daga Saudiya da aka ce musu kar su shiga ƙungiya, she gashi shine kuma dai ƙalubalanci malam a zauren tarayya na menene, na ƙalubalantan malamin sunna. Abun bakin ciki, abun bakin ciki. Malam ya mutu da wannan bakin ciki. Amma yanzu bincika, je ka duba yaya yake. To in ka san shi, ka je ka duba yaya yake. Sannan yaya malam yake kafin malam, bayan ya rusu yaya yake? Allah ya ɗaukaka malam, ya ɗaukaka da'awar. Muka dawo muna ta bakin ciki. A takaicen takaita, ƴan uwa, ka riƙe gaskiya. In ka riƙe gaskiya, insha Allahu da ka wahala, amma insha Allahu al'aqibatu lil muttaqin. Insha Allahu da ka ga kyakkyawan makoma, da ka ga tare da cewa har malam Allah ya ɗauki ransa bai rabu da menene tsangwama ba. To akwai abin da nake so in gaya muku, waɗanda suke cewa ‘yan wai a ba ‘yan su ba, wai an da suke halaka mu da wai ‘yan menene, a'a, ‘yan Boko Haram. Malam abin da ya fara sa har na zo na ce, "Kai malam, ya za a yi haka?" Malam ya ce mana, "Ok, to ina zuwa dai, don Allah ku ba ɗan abin nan." Malam inda na zo na zauna na ce, "To yanzu malam kai dan saurara karatu kawai." Ce ya ce duk inda ka je, masallacin da ka je duka yi sallah, mai bidi'a bidi'a sana tare da shi. Ɗaya kenan, kun ji wannan guda ɗaya. Sannan malam ya ce banda zanga-zanga, banda menene zanga-zanga. Da wannan ne da a zo a ɗauki malam a tafi da shi, da a ɗauki malam a tafi da shi. Malam ya ga ranmu a ɓaɓɓace, muna cikin fushi. Malam ya ce duk wanda ya yi zanga-zanga akan an ɗauke shi an kai shi prison ko an ɗauke shi an kai shi gidan sarki, ya ce Allah ya isa bai yafe masa ba. Waye taɓa yin haka? Kuma malam ne wai da a ce shi ne wai yake da ‘yan Boko Haramu? Allah dai mana hisabi da mu da ku. Ya ce duk wanda ya zanga-zanga a kansa to Allah ya isa. Da haka ba aka yi ta yi duk zanga-zangan da aka yi ta yi nan, an taɓa zuwa akwai wani namu nan da ya je, ɗalibin malam da ya je yana zanga-zanga akan an kama malam, akwai shi? To kuna ji ko malamai? So tafiyar da'awa ta sunna babu zanga-zanga, shi dai kare kanka kawai. Faɗi gaskiya akan kowa, don Allah ku faɗi gaskiya akan kowa. Ƙungiya ba addini ba ne. Wannan shine gaskiyar magana. Ƙungiya ba addini ba ne. Ku dawo mu haɗu mu riƙe sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, ina ganin gaskiya dare yayi, za mu tsaya a nan. Akwai abubuwan faɗa da yawa. Don Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Insha Allah akwai lokaci da yaddan Allah. Ni kan gaskiya ina jin daɗi, har da ma ga dattawa, kowa yana zaune a nan yana sauraro. Allah ya mana albarka gaba ɗaya, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Malam kuma Allah subhanahu wataala ya sa shi a cikin Aljannatul Firdausi. Iyalansa Allah Ubangiji ya sama musu mafita. Mu kuma wannan da'awa Allah Ubangiji ya daɗa yaɗa ta. Wannan da'awa bayan rasuwan malam ma ta daɗa ƙaruwa.
To Allah ya daɗa ƙara wannan irin da'awa. Ɗan uwa, dan tsaya a nan insha Allah, ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Wannan irin shiri na menene yake da suna na muhadara, insha Allah malaman da su sake kuma wani shiri da a sake kuma haɗa wata muhadara a nan gaba da yaddan Allah. Ina jin da ta iya ta kai mu sati guda muna ta yi. Ɗan uwa da suka zo daga Jos, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu. Akwai wanda ya zo daga Jos, shi ma Allah ya saka masa, da shi kuma wanda suka daga Alƙaleri da wanda ya zo wannan Abu Bukhari, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Ɗan uwa, subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.